A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun dawo akan wannan bayani takaitacce da muke yi akan daular Usmaniyya. A shirye-shiryen da suka gabata mun ɗauko, in an tuna, tun daga haihuwar Shehu da irin karace-karacen da ya yi da irin hoɓɓasa da ya yi na yin wa'azi wanda ya kankama, ya bunƙasa, ya samu ɗalibai suka duƙufa, aka shiga ƙasar Hausa ba inda ba a shiga ba, har ƙasashen wato Abzinawa kamar su Agadas, an je ko'ina an yi wa'azi, kuma an assasa makarantu, an tanadar da malamai, har da'awa dai ta yi ƙarfi, kuma da yanayi na wato sarakuna masu zalunci, masu tursasa ma talaka, masu abubuwa da yawa kamar yadda muka yi bayani. Wannan da'awa ta karɓu, kuma Shehu duk da ƙiyayyar da aka nuna masa, ba kamar Sarkin Gobir. Bayan shi Sarkin Gobir ɗin, Bawa Jan Gwarzo ya rasu, aka zo ɗansa Nafata ya ɗauka, shi ma Allah ya masa rasuwa, Yunfa ya zo ya ɗauka, ya ƙara zafafa ƙiyayya wadda har ta kai ga ya je ya samu daga cikin ɗaliban Shehu Malam Abdulsalami, wanda aka je aka far masa, aka karkashe mutanensa, aka ɗauko shi a ɗaure za a kawo shi Gobir. Su Shehu Abdullahi, duk da Shehu bai so haka ba, suka ga ya za a bari ana yi ma 'yan uwansu musulmi haka, ba su ce komai ba, suna matasa. Suka shiga suka ƙwato Abdulsalami. Wannan ya sa Yunfa ya aiko ma Shehu lalle ya bar Ɗagel, don zai zo ya ƙona Ɗagel baki ɗaya. Ya ce masa ya yi haƙuri, da gaba ɗayansu za su yi hijira, suka tafi Gudu. Da suka je Gudu ba su ma gama zama ba da shiryawa, duk da yake sun hango za a yi ma'araka, ma'ana za a yi yaƙi a gaba. Kuma Shehu ya rubuta littattafai irin su Masailul Muhimma da irin su Wasiƙat Ahli Sudan, wanda duk suna shirya ma mabiya, wato jama'ar Shehu, ɗalibansu da suka bazama suka bazu ko'ina don a yi hijira, a shirya jihadi. Dukkan alamun jihadin suna nan tafe. Har aka zo aka yi yaƙin Kwato, wanda yake ƙasar Gobir ce ta kawo yaƙi ga jama'ar Shehu da suka yi hijira zuwa Gudu. Amma yaƙin an yi shi ne a wani tafki da ake kira tafkin Kwato, shi yasa ake kiran shi yaƙin Kwato. Allah ya ba su Shehu nasara, suka fatattaki waɗannan mayaƙa na Gobir, suka kore su, suka ƙwace musu abin da suka zo da shi. Wannan sai ya bazamar da ko kuma ya sa sarakunan Hausa suka tsorata, suka ce, dama mun gaya muku, mun gaya ma Gobir, wannan mutumin da muke ta ganin yana ta haɓaka, yana ta haɓaka, sai ya zo ya zame mana ƙaya. Saboda haka gara tun yanzu mu fita da mutanenmu, amin, da sojojinmu, mu yaƙe su kafin su zo su fi ƙarfinmu. To wannan ya sa aka dinga yaƙar almajiran Shehu, wasu suka samu suka yi hijiran, wasu ba su yi ba. To abin da ba mu faɗa ba shi ne nake son in tuna mana, bayan Shehu da jama'arsa sun ci nasara a yaƙin tafkin Kwato, Shehu ya koma wani wuri da ake ce ma Magabci, ya kira manyan ɗalibansa, ya ba su tutoci domin su koma a garuruwansu su ma su fara jihadi, saboda ko'ina yaƙinsu ake yi. To kuna jin masu karɓar tutoci wajen Shehu. Ina son in karanto muku waɗansu daga cikinsu waɗanda suka shahara, amma bayan wannan da kwai waɗanda aka samu daga baya sun zo, amma da suka shahara dai da kwai Malam Muhammadu Moyijo wanda ya karɓi tuta ta Kebbi ta yaƙi, sai Abu Hamid wanda ya karɓi ta Zamfara, sai Umaru Dallaji wanda ya karɓi ta Katsina, sai Malam Musa da ya karɓi ta Zazzau, sai Malam Isiyaka da ya karɓi ta Daura, sai Malam Suleiman da ya karɓi tutar Kano, sai Buba Yero da ya karɓi ta Gombe, sai Malam Alimi da ya karɓi ta Ilorin, sai Malam Dando da ya karɓi ta Nufe, sai Malam Yakubu da ya karɓi tuta ta Shehu don yin jihadi a Bauchi, sai Modibbo Adama wanda ya yi karɓi tuta kuma ya yaƙi a Adamawa, sai Malam Zaki wanda ya karɓi ta Katagum, sai Malam Sambo ta Haɗeja, sai Malam Ɗan Tunku ta Kazaure, sai Muhammadu Manga wanda ya karɓi ta Misau, sai Muhammadu Namoda wanda ya karɓi na Ƙauren Namoda, sai Malam Sambo Ɗan Ashafa da ya karɓi ta ‘'Yan Doto, wadda ka iya cewa ita ce kamar Gusau yanzu. A sa'ilin sai Muhammadu Wabi da ya karɓi ta Jama'are. To, da kwai kamar yadda na ce waɗannan manya-manyan malamai ne, amma almajiran Shehu ne, kuma sun fito daga waɗannan wuraren sun zo a Magabci sun karɓi tutan, kowa ya koma, Shehu ya ba da tuta, ya yi addu'a kuma ya yi nasiha don a kiyaye. To, bayan an fara wannan an bazama ko'ina ana jihadi bayan tafkin Kwato, mun riga mun faɗi yadda su Shehu suka samu nasara a kan Kebbi, suka assasa headquarters su a Gwandu. A nan aka samu ɗan sakewar da aka yi ci gaba da rubuce-rubuce, amma ba a daina yaƙin ba. Mun yi maganar yaƙin Tsuntsuwa wanda ba zata aka yi musu, aka kashe mutane da yawa. Mun yi maganar Alwasa wanda yaƙi ne wanda aka yi su, wanda aka kawo masu suna Gwandu, suka fito waje aka yi, ya yi kama da yaƙin Uhudu, duk da yake dai an kashe masu jihadi da dama, amma dai sun ci nasara an kori Gobir. To bayan wannan an samu nasarori a sauran wurare, domin a Magabci ɗin abin da Shehu ya yi, ya rubuta ma sarakuna na Hausa ganin wannan abun takarda ko saƙo wanda aka aika musu. Shehu yana cewa ku lura, mu fa almajirai ne muka fito muna wa'azi don a gyara irin ɓannar da ake a ƙasar Hausa. Idan kun yadda kun gyara, ba wanda zai karɓi mulki daga hannunku, sai ku ci gaba da mulkinku. Kamar da ya tabbata a cikin waɗanda suka kawo ma Shehu gudunmuwa da waɗanda ba su yadda aka yi yaƙi ba da su, an bar su da mulkinsu tare da sharaɗin za su karɓi musulunci karɓa ta gaskiya, Kuma su assasa musulunci ne akan tsarin da su Shehu suka bayar, wanda mun yi bayanan, ko da yake a gurguje ne, littattafai waɗanda suka yi irin wannan tsarin. Saboda haka ba ko ina ba ne ba aka bi aka tumɓuke sarakunan da ke wurin. A wannan takardar da aka rubuta, kamar yadda Waziri Junaidu, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo a cikin nashi bayanan, ya ce Sarkin Katsina na wancan lokacin da aka kai mashi takardar, keta takardar ya yi, kuma Allah sai ya keta mulkin nashi. Na Zazzau shi ya karɓa ba tare da, amma sai mutanensa suka yi masa bore, saboda haka aka taimaka masu masu jihadi, aka shawo kan boran, aka yi nasara, aka assasa musulunci. Sarkin Gumi shi bai nemi a rigima ba, saboda haka ba wanda ya cire shi, aka ci gaba, aka tsaida musulunci, al'amura suka tafi daidai. Sarkin Kano ya karɓa, amma daga baya sai aka je aka hure masa kunne, sai ya tashi ya yaƙi, kuma aka yaƙe shi, kuma aka ci nasara a kansa. To yana da kyau a san irin wannan, ba wai ko ina aka je an tumɓuke ba. Su Shehu ba suna nufin su karɓi mulki ba ne ba, suna nufin islahi, suna nufin gyaran al'umma, a daina zalunci, a tsaida adalci, a bi ƙa'idojin da musulunci ya ce, saboda su ne maslaha ga rayuwa ta ɗan adam. To wannan an ci gaba, an ci gaba har aka fara samun nasarori a ƙasashen Hausa da dama. Da Shehu ya ga ana samun nasarori, duk da a lokacin nan Gobir ba ta riga ta shigo hannu ba, ana ta ɗauki ba daɗi da su, tunda su ne ga alama suka fi kowace ƙasar Hausa ƙarfi na soja, tun daga Bawa Jangwarzo, wanda ya sha kirarin da ba kamar shi a cikin sarakuna na Hausa a wannan ƙarnin. Amma duk da haka Shehu ya kira wani taro a birnin Gada. A yanda masu tarihi suka nuna, ya aika da Umaru Dallaje ya kikkirawo mutane. Shi kansa bai samu zuwa ba saboda wani uzuri da ya taso, amma ya aiko Muhammad Bello ya wakilce shi da saƙonsa. Abinda Muhammad Bello ya karanta musu a wannan taro na birnin Gada da aka yi shi miladiya ko ƙarshe ko kuma farkon ko ƙarshen 1805 ko kuma farkon 1806. An yi wannan domin Shehu ya tabbatar kada waɗanda suke samun nasarar nan su koma su assasa irin wancan baƙin mulkin da aka kora. Ya kira ya tuna musu cewa wannan jihadin da ake yi ba ana yin shi don duniya ba, ba ana yin shi don dukiya ba, ba ana yin shi don mulki ba. Ana yin shi ne don a yi gyara. Saboda haka su ji tsoron Allah, su assasa abin da ya sa ake wannan yaƙi. Kuma kamar yadda kuka gani, kuma ina ƙara nanatawa, ba fita suka yi suka yi ɗamara suka ce za su yaƙi mutane ba, a'a, yaƙin ne ya same su, ya zama musu tilas su samu makamai don su kare kansu. Daga nan kuma suka ga ko'ina an tasan musu, saboda haka su ma suka shiga kamar yadda musulunci ya umarni, suka yi jihadin nan har aka kai ga inda aka fara samun nasara a wurare da dama. Ga Kebbi sun samu, an samu Gwandu, Muhammad Bello ya yi mata ganuwa, shi ne farko wanda ya fara yi mata ganuwa don a killace shi, domin ta zama kamar wato cibiya ta dukkan wannan harka ta jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo, kuma wuri ne da yake buƙatar a ba shi duk kariyar da ya kamata.
Daga nan ne ake zuwa a yaƙi Gobir, daga nan ne ake zuwa a yi wasu yaƙe-yaƙen ko a taimaka ma wasu. Sauran waɗanda suka karɓi tutoci, dama dai kamar yadda muka ce manya-manyan malamai ne, almajiran Shehu ne, sun karanta dukkan abin da aka yi, kuma suna da tarbiyya ta tsayawa akan an yi haka. Wannan bai hana a samu waɗanda suke shigowa daga baya ba su yi wani abu na ba daidai ba, kuma in an samu ana tsayawa a ga an gyara. In an yi musu zalunci, ana tsayawa a ga cewa an ba su haƙƙinsu. To irin waɗannan hanyoyin da aka bi suna tabbatar mana, kuma da yake malamai ne duk sun rubuta irin waɗannan abubuwan da suke yi, suna tabbatar mana cewa wannan tsarin hatta a yaƙin ma akan tsarin da Musulunci ya tsara ake yin shi, ba kawai yaƙi ne na inna rigidi ba, kawai ya za a yi a yi nasara. A'a, da kwai ƙa'idoji wanda cikin littattafan da Shehu ya yi, kuma kullum yana nanata, kamar wannan taro da ake na Birnin Gada, ya jawo hankalinsu su kiyaye da dokoki na yaƙi na Musulunci. Ba za a yaƙi wanda bai da makami ba, ba za a yaƙi mata ba, ba za a yaƙi yara ba, ba za a yaƙi dattawa ba wanda ba su da ƙarfin yin yaƙi, ba za a sare itace ba, ba za a wato sanya guba a ruwan da ake sha ba, da iri-iri irin waɗannan abubuwa dai wanda malamai sun fi ni sani akan wannan. Duk an zo an yi waɗannan. To akan haka aka tafi har aka samu aka yaƙin nan. Kamar yadda bayani ne bayan ya nuna, duk da yake an yi dai a gurgujen, lokacin da ana yaƙi ana yaƙi har Allah ya bada aka samu Gobir ta faɗi a 1808. To faɗuwar babban birnin Gobir, wato Alƙalawa, shi ya kawo karya lagon wannan wato kamar yaƙi da ake da ƙasashen Hausa. Duk ko'ina da suka ji an ce Gobir ta faɗi, to daga nan kuma sauran abubuwa duk sai suka yi sauƙi. Cikin shekara 2 bayan nan ko 3, kusan duk an gama wani yaƙe-yaƙe da ake, in banda abin da ake riƙa samu a kamar a ɓangarori kamar a Gwarawa da suke wato kusa da Gwandu, suna kawo mata hari, ana karewa, ana maida, ana samun irin waɗannan hare-hare. An daɗe har bayan tafiyar Shehu ma an ci gaba da irin waɗannan. Amma dai ga baya duka al'amurra sun lafa. Abin da ya rage kuma shine shimfiɗa wannan tsari na Musulunci. To akan haka ne muke son yanzu bayananmu su koma akan ya aka shimfiɗa wannan tsari na Musulunci. Kamar yadda na faɗa, tun a Birnin Gada Shehu ya nuna damuwarsa kuma ya jawo hankalin waɗanda aka ba tutoci, wato shuwagabanni na wannan jihadi, da su kiyaye da dokoki, kuma su san don Allah ake yi ba don duniya ba, kuma su san da kwai wani miƙiyasi da aka sa za a riƙa auna abubuwan da suke, ba wai kawai ƙyale su za a yi ba, domin a tabbatar da ƙarshen al'amarin hadafin shine a tsaida adalci. Ko da mutum ba musulmi ba ne ba, ko da bamaguje ne, a tsaida adalci, a yi masa adalci, don adalci shi zai sa a zauna lafiya, kuma shi ne abin da Allah ya umarni a kowane musulmi, ko in ce kowane musulmi ya yi gwargwadon abin da zai iya. To abin da ya zo bayan shi wannan jihadi shi ne shin ya za a assasa? To a nan ne, kamar yadda na yi bayani, abu ne wanda yake buƙatar rubuce-rubuce, koyarwa da yin tarbiyya. Ina ga Shehu ya ga girman aikin da ke gabansa ko da ke gabansu duka.
Saboda haka sai ya bar Sokoto, wanda na yi muku bayani da can wani ɗan ƙauye ne, wurin tattaunawa ne tsakanin wakilin ƙasar Gobir, wani galadima na Gobir da ake ce ma Dashero, da Muhammad Bello da yake wakiltar jama'ar Shehu. Sai aka ga saboda wannan tarihin bari a kafa wannan cibiyar, ba a koma Alƙalawa ba. Duk da cewa Alƙalawa ginannen birni ne da kayan alatu da abubuwa da yawa, amma don a saman ma ita wannan daular wani abu nata na kanta wanda bai gurɓata da komi ba, saboda kila can za a samu wuraren da ake tsafe-tsafe, tunda suna haɗa musuluncin da tsafe-tsafen da suke yi, shine aka samu wannan wuri aka assasa wannan daula, aka baiwa Muhammad Bello Gwandu, kuma aka bar ma Abdullahi don ya ba da jagoranci ga ƙasashe wanda suke yamma ga Sokoto. Ita kuma Sokoto ta lura da gabas har abin da ya kai su Adamawa. In na ce Adamawa yau, wani daga wani ɓangaren Adamawan mai yawa ya shiga ƙasar Kamaru. Saboda kamar yadda na ce a wancan lokacin Turawa ba su zo ba, ba wanda ya ma san da su. Saboda haka dama su suka kawo waɗannan wato hudud, ko in ce suka kawo wannan iyakoki da muke kira yanzu a ce nan Najeriya ce, can Kamaru ce, wannan Nijar ce, ko wannan ina ce. Ai inda kun tuna inda aka haifi Shehu ma Maraɗa, ai yanzu tana cikin ƙasar Nijar. Ma'ana a wancan lokacin ƙasar Gobir ce. Saboda haka babu maganar a ce ko ƙasar wace ce, daga baya ne duk aka yi waɗannan abubuwa. To shi wannan tsari ko kuma wannan shimfiɗa ta ya za a assasa, kamar yadda na ce, abu ne wanda dama su Shehu sun fito da littattafansu. In kun tuna mun yi bayanin wujubul hijra alal ibad, da kwai littattafai kamar su Kitabul Farq, da kwai su abin da su Shehu su Bello da Abdullahi kowa ya kawo nashi gudunmuwar. Duk tsari ne na ya za a assasa al'umma. To wannan shine aka duƙufa a kansa. To shine za mu duba mu ga waɗanne littattafai ne aka yi, waɗanne irin afkar ne ko kuma wane irin wato kamar tsari ko tunane-tunane wanda aka kawo, ya aka bi aka ɗabbaƙa su a wannan tsawon wannan lokacin tun Shehu yana da rai. Domin mu gane cewa jihadin nan ba wai yaƙi ba ne ba, a wajen malaman da suka yi shi, wato tsari ne na wato gyara al'umma, a samo ma al'umma alƙibla, a yi tsarin da zai kawo adalci da zaman lafiya da haɓakar tattalin arziki. Kuma ba abin da suka bari akan irin wannan, kuma sun ci gaba da rubuce-rubuce a kai. Saboda haka za mu yi wannan maganar Allah shi a shiri na gaba, Allah shi kuma sai daga baya mu kila ɗauki wasu daga cikin littattafan mu ɗan yi bayani a kansu haka, wanda yake zai kawo kamar sauƙin ganewa don a san ko me suka ƙunsa, da kuma kila wani misali daga cikin misalai na tattalin arziki da abubuwan da ake yi, wannan zai nuna irin wannan. Allah shi gaba kuma sai mu ga ya za mu koma kamar yadda muka yi alƙawari mu diba ɗalibai irin su Abdulkadir bin Mustapha waɗanda aka yi ma tarbiyya ta gina jami'a, wani irin rubuce-rubuce suka yi, da kuma su Nana Asma'u su ma wani irin gudunmawa suka bayar. Kowane mu ɗauka mu ba shi haƙƙinsa don a ƙara gane yadda wannan daula ta kafu.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.